Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, barka da zuwa Usman Fasaha TV. Yau bidiyon mu insha Allah za mu yi muku bidiyo mai matuƙar amfani. Domin wannan bidiyo za ta kare ka daga kashe miliyoyin kuɗi wajen yin abin da za mu nuna ma. Wanda za mu koyar da kai ka sani a kyauta ba tare da ka kashe ko ficika ba, kuma kana zaune a cikin gidanka za ka samu duk abin da kake so. To ɗan uwa, yau a channel ɗinnan namu za mu nuna muku wani abu mai matuƙar amfani wanda idan ka san shi za ka kasance daidai da wasu mutane da suka kashe kuɗi masu tarin yawa wajen su mallaki wannan ilimin, kai kuma za ka mallake shi a kyauta a gidanka, a garinku, a ɗakinka, a huce. Yau abin da za mu koyar da ku yan uwa shine za mu koyar da ku yadda za ku san sirrin kowane ƙasa da take duniya, ma'ana ku san ya yanayin mutanenta suke da yadda suke mu'amalarsu da yarensu da dukiyarsu, ma'ana komai da komai da kuka sani na sirrin ƙasar za ka sani kana cikin ɗakinka a gidanka ba tare da ka je ƙasar ba, ka kashe kuɗin jirgi da kuɗin biza da waye, ka hau ka tafi tiryan tiryan, sannan ka tafi ka je har ƙasar kai kwana da kwanaki sannan ka samu wannan ilimin. Yanzu kamar ni misali da nake Najeriya, zai iya yiwuwa ni kaina idan misali duk da ina Najeriya, ni kaina idan misali ba ta wannan hanya ba, ni kaina zai iya yiwuwa a yi min wasu tambayoyi da suka shafi ƙasar ya kasance ba zan iya ba da amsa ba. Amma idan mutum ya san wannan hanyar da za mu koyar da ku, mutum zai iya ba da kowane irin amsa da ya shafi ƙasarsu da ma ƙasar da ba tasu ba. Kuma ko sanin kanku ne, kowane ɗan adam akwai ƙasar da take birge shi a duniya, kuma zai so ya san duk abin da ya shafi ƙasar, domin misali watakila idan yana da ra'ayi zai koma rayuwa a can da sauransu. So wannan shine hanya mafi kyau da za ka bi ka san duk sirrin ƙasar da kake so ka je ko ka zauna ko ka yi sana'a da sauransu a huce a gidanka ta hanyar wayarka ta hannu. So yan uwa, ba tare da na ɗaukan muku lokaci mai tsayi ba, bari mu shiga mu nuna muku ko me muke so mu koya muku. Kamar yadda muka saba, farko za mu shiga Google Play Store. Ina shiga Play Store za mu rubuta Earth. Kun ga mun rubuta Earth. So idan muka rubuta Earth sai mu rubuta 3 3D. Ma'ana za mu rubuta Earth 3D. So muna rubuta Earth 3D, gashi nan ya fito, sai mu latsa haka. Kun gani? Kun ga abin da aka rubuta, an sa Earth 3D kamar yadda kuke gani. So wannan Earth 3D din shine muke so mu ɗauko, shine application ɗin da muke so mu yi muku sharhi a kansa. So don haka misali za mu ɗan muku bayani akan ɗan takaitaccen abin da ya ƙunsa shi wannan application. Mataki na farko dai za ku san cewar a nan ɗin nan kuna gani mutum 51,000 ne suka yi sharhi akan wannan application. Sannan a nan kuma kowane ɗan shekara, ma'ana komai girman ka komai ƙanƙantar ka, za ka iya downloading ɗin wannan application ka yi amfani da shi. Yawwa, sai kuma abu na gaba, adadin mutanen ɗin da suka yi downloading ɗinsa suke amfani da shi a nan gurin da na kewaye na ƙarshe, mutum miliyan 10 ne suka yi downloading ɗin wannan application kuma suke amfani da shi. So wannan kenan. Kuma sannan misali ga yanayin hotunan yadda application ɗin yake. Kun gani kamar yadda kuka gani a wannan hoto, kun ga gabaki ɗaya duniya dai da ka sani, duniya gabaki ɗaya ita ce za ka gani a cikin application ɗin. Shi wannan application ɗin zai mayar ma da duniya tamkar tsirara, ma'ana zai mayar ma duniya tamkar kamar yadda za ka dinga ganin komai da komai da yake cikin tafin hannunka. To haka zai mayar ma da duniya da duk ƙasar da kake so ka santa ko ka ganta ta wannan application. Abu mai sauƙi ne, za ka gani kuma za ka san duk abin da ya shafi ƙasa. So kun ga yadda yanayin hotunan ta yake, za ku gani a ciki Ya fito da ƙasashe da abubuwa, ga shi nan dai. So wannan shine hotunan sa application ɗin wanda yake a Google Play Store. Sannan kuma a nan ƙasa, idan muka yi ƙasa, za ku ga ga sharhi nan na mutane da dama yadda suka nuna. Za ku ga majoratin mutane sun bashi full star. Yanzu kamar nan kun ga an bashi star har guda 5, ma'ana application ɗin abinda mutane suke buƙata lallai tabbas sun samu a ciki. Yana da kyau, yana da inganci. So bari mu shiga yanzu application ɗin. Yanzu kun ga mun fito daga Play Store. Nan ga shi nan, shine fuskar application ɗin. Kun gan shi da alamun hoton duniya, yanayin yadda duniya take. Sannan kuma za ku ga a ɗan gefe gefensa za ku ga da ɗan farfari a nan gefen. Sannan kuma za ku gan shi a kan wayarku ya fito an sa as 3D duka da yadda za ku gani. So bari mu shiga cikin wannan application mu nuna muku a yadda yake. Yanzu kun ga nan mun shigo cikin application ɗin. So idan ka shigo application ɗin, ga guri nan, kun ga nan gurin an sa map, zaɓi na farko. Nan an sa globe, zaɓi na biyu. So bari mu nuna muku ya yanayin tsarin map yake da tsarin globe, a yadda za ka iya sanin duk abin da yake cikin application ɗin. Idan ka shigo, misali, za mu nuna muku zaɓi biyun, sai ka zaɓi wanda ya fi ma, tunda kowa da ra'ayinsa. Wani zai ce globe, tsarin globe ne ya fi birge shi, wani zai ce tsarin map ne ya fi birge shi. So bari mu shiga na farko, tsarin map, ka ga yadda application ɗin yake. Idan ka shiga tsarin map kamar haka, kun ga nan dai ga duniyar daga nan gefe, daga nan gefe yadda kuke gani daga nan, kun ga yanayin duniyar yadda take. Nan kuma duk nan abin da ya shafi map ne, ma'ana map dai da kowa ya sani na duniya, na ƙasashe da sauransu. Idan ku lura, idan na motsa wannan abin, za ku ga nan shi ma yana jujjuyawa. Bari ku gani, kun gani ina motsawa, kun gani yana nuna min yadda yanayin duniyar take. Nan kun ga duk nan Atlantic, nan kun gani duk ruwa ne, Greenland Sea da sauransu. To wannan shine map kenan, ma'ana yadda za ka san kowane ƙasa ta hanyar map. So amma menene muke nufi? Ba wai fa misali map kawai ba. Za ku gani yanzu kamar misali, bari in zaɓi misali ƙasa, kowace ma ƙasa ce misali. Bari in zaɓi kuma wace ƙasa ce, amma bari zan fi so in zaɓi Najeriya. Misali kun ga ga Najeriya misali. Kun ga nan Najeriya ce? To idan ya zo min wannan jan abin ya nuna min Najeriya. To a daga saman nan kuma idan kun kula gashi na alama plus da tutar ƙasa a jiki. So sai kawai ka latsa kan tutar ƙasar. Kana latsawa za ka ga application ɗin ya tafi yana searching haka, yana yin wannan abin da kuke gani. Kun gani gashi na yana alamun searching a nan inda na kewaye. So ku tsaya ku gani zai buɗe. Idan ya buɗe, duk information ɗin, ma'ana duk wani ilimi da ya shafi Najeriya gabaki ɗaya a nan za ka sani, za ka samu. Misali, a nan za ku ga an sa Najeriya, za ku ga misali duk da Turanci suka faɗa, za ku ga an sa babban abin da ake faɗa, ma'ana ake kiran Najeriya shine Federal Republic of Nigeria, wadda take a yammacin Afirka, ta yi tana makociya da Nijar da kuma Chadi, sannan kuma tana makotaka har ila yau da Kamaru da kuma Benin. So sannan kuma misali za ka ga a nan yanayin tutar Najeriya da manyan yarukanta. Nan kun ga an sa Hausa, Ibo, nan kun ga an sa Hausa, Ibo, Yoruba. Sannan kuma misali za ku ga an sa har da taken ƙasar Najeriya duk ta nan. Sannan misali a nan za ku ga capital, ma'ana nan capital, za ku ga an sa Abuja, har da yanayin girman ƙasar da take Abuja. Za ku ga an sa garin da ya fi kowane gari girma a Najeriya, kun ga a nan an sa Lagos da Hausa. Sannan kuma official language, ma'ana yaren da Najeriya take amfani da shi, kun ga a nan an sa English, Turanci.
Sai kuma national, ma'ana yare da ake amfani da shi a cikin ƙasa, ba wanda yake na ƙasa da ƙasa ba ko kuma wanda yake a gwamnatance shine babban yare standard ba. Kun gani, gashi nan sun kawo su, sun ce manyan yaren daga ciki Hausa, da akwai Hausa a nan gurin za ku gani, Hausa, Igbo, Yoruba. Sannan a nan za ku ga sauran yarukan da suke Najeriya. Yanzu misali kamar nan da kuke gani, misali daga nan gurin da aka fara daga Bura. Idan kuka duba za ku ga daga nan ɗin nan za ku ga yaruka ne masu tarin yawa, kuma ba iya nan ba ne. Idan na yi ta scrolling ƙasa, duk nan fa yarukan da suke Najeriya ne. In bari karanto muku, kun ga a ciki akwai Subura, akwai Ido, akwai Efik, akwai Ibira, akwai Ilim, akwai Fulfulde, ga su nan dai da yawa. Akwai su Idoma, Igala, Ijede, Ijo, ga su nan su Jukun, su Kanuri, su Ogani, su Nigerian Pidgin, su Nufe, su Oron, su Tiv, ga su nan dai. Duka wa'innan yare ne na Najeriya wanda da yawa ko mu da muke Najeriya, wani aka tambaye shi aka ce akwai wa'innan yarukan, wani ba zai iya faɗa ma ba, saboda misali abin ne da yawa. Sannan za ku gani a nan sun sa domin su, ma'ana nan kun ga za ku ga ma'ana ɗan Najeriya wane suna ake kiransa da shi. Za ku ga an sa Nigerian, shine sunan ɗan Najeriya. Sannan misali za ku ga tsarin yadda gwamnati take, gashi nan kun ga an sa federal, misali federal president. Nan kun ga an sa misali Muhammad Buhari, shugaban ƙasa da yake kai Buhari. Kun ga mataimakinsa Osinbajo. Za ku ga an sa nan sanata, gashi nan Ahmad Lawan, speaker gashi nan Femi Gbajabiamila, chief of justice za ku ga an sa abin nan Justice Ibrahim Tanko. Za ku ga legislator, National Assembly. Za ku ga a nan an sa Upper House Senate, ma'ana babban majalisar, gashi nan da Lower House, House of Representative. Nan a nan za ku ga cewar misali an faɗi a nan inda yake ɗin nan. Za ku ga daga saman nan da zan fara muku, Najeriya a ina ta karɓo 'yancinta? A Ingila. Sannan me yaushe ne misali ta zama ta haɗe tsakanin arewa da kudu, za ku ta zama ƙasa guda ɗaya? Kun ga a watan 1 ne 1914. So kuma an yi declaring, ma'ana an ambaci Najeriya a matsayin cikakkiyar ƙasa da 'yanci da sauransu a 1960. So shine nan dai gashi nan a taƙaice. Misali a nan kun ga a nan za a faɗa muku adadin ruwan da Najeriya take da shi da girman ƙasar ta gabaki ɗaya da ruwa, da misali adadin mutanen da suke Najeriya. Kun gani a 2020 mutum miliyan 200 ne da shida da dubu ɗari shida da talatin da ɗari biyu da sittin da tara. Kun gani? Sannan za ku ga adadin da kuɗin Najeriya ta mallaka a gwamnatance. Kun gani an sa tiriliyan 1 da biliyan 275 na dala. So haka abubuwan suke tafiya. Sana'a nan za ka san misali yanayin kuɗin ƙasarsu, currency da alamun kuɗin ƙasar. Kun ga ana an sa NG, ma'ana naira kenan, shine alamun. Sai zone, ma'ana wane plus take, ma'ana wane irin agogo Najeriya take amfani da shi. Mu muna amfani da +1 ne. Sannan kuma da inda muke driving, muke tuƙi. A Najeriya direbobi suna tuƙi ne ta ɓangaren dama, ma'ana gurin zaman direba ta dama ne. Sannan kuma ga code ɗin lambar kira. Idan za ka kira ɗan Najeriya dole sai ka fara sa +2 +234, sannan ka sa lambarsa, shine calling code. Sai kuma ainihin code na ƙasar Najeriya, misali shi ma na Najeriya na gwamnati da sauransu. Sai kuma intanet, ma'ana intanet ɗin duk da ya shafi Najeriya ko site wanda ake magana akan abin da ya shafi Najeriya, Za ka ga ya ƙare da .ng. Kun gani, za ku ga an sa www kaza .ng. So nan kuma wasu bayanai ne za ka ta gani da manya-manyan al'adun Najeriya da wasu kalar hotuna. Duk wa'innan hotunan da kuke gani bayanai ne da suka shafi Najeriya da duk maganganu a cikin a kansu. So wannan Najeriya kenan. Misali, za ku ga su hoton shugaban ƙasa. Kun ga misali, bari kafin ɗan katse, kun ga a nan abin da suke nufi, sun ce gashi Shehu Shagari was the first democrat. Wannan Shehu Shagari shine shugaban ƙasa na farko wanda ya zama shugaban ƙasa a Najeriya a matsayin zaɓe na siyasa ya zama shugaban ƙasa. So shine dai gashi nan za ku yi ta gani shugabannin da suka mulki Najeriya da sauransu. Ma'ana, a nan dai za ka san duk wani information na ƙasa da girman sojanta da komai da komai nata. So wannan shine. Yanzu idan na fita, misali, zan iya zaɓar wata ƙasar da nake so. So amma kafin in tafi in kuma zaɓar wata ƙasa, ku duba nan gurin da aka sa globe. Shi ma idan ka shiga ta globe kawai haka za ka dinga murzawa wannan, amma zai fi kyau ga wanda ya fi gwani, zai iya ganin ƙasa Brazil ne misali, su Brazil, su Peru, su Colombia. Kana latsa kan tutar ƙasa za ka gani, sai kai abin nan shikenan. Nan ma zai buɗe ma duk bayanan da ya shafi ƙasar da yanayin dukiyar da ta mallaka da komai da komai nasa. So yan uwa, ina ga a nan za mu sallama. Ina fatan bidiyon mu ta yau ta ƙayatar da ku. Idan ta burge ku, da Allah ka kuma ta da mana subscribe da latsa ƙararrawa. So na gode sosai. Naku Usman Fasaha, sai mun haɗa a bidiyo na gaba.